Kimanin mutane 666 daga cikin waɗanda suka fada tarkon masu safarar bil'adama ne aka ajiye a cibiyar OIM mai kula da 'yanci rani da ke Zinder daga shekarar 2017 zuwa 2021, a cewar rahoton hukumar ta IOM, wanne ya ƙara da cewa kashi 69 daga cikinsu mata ne da ƙananan 'yan mata. Waɗannan mutane an yi musu rajista ne a Zinder da Agadas da Arlit da Dirku da birnin Yamai. Abin da ke nunin yadda fataucin mutane ke neman zama ruwan dare a wannan ƙasa. Ɗaliba a makarantar ilimin kimiyyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Shamsiya Sabo na mai alakanta wannan al'amari da wasu tarin dalilai.
In dai kin saba da kuɗi, to ba za ki iya rayuwa babu su ba. Kenan duk inda za a kai ki za ki iya tafiya saboda ki samu waɗannan kuɗin. Wata kuma ta yi karatun, ta nemi aikin yi ta rasa. Wata kuma akwai karatun, akwai aikin yi, amma kuma akwai kwaɗayi. Kenan idan duk waɗannan abubuwan ba su ishe ta ba, to za ta iya tafiya ko ina ne, kuma za ta iya aikata ko menene in dai ta san za ta samu.
Rahoton ya ambato wakiliyar hukumar OIM a Nijar, Barbara Rix, tana cewa kyakkyawar fahimtar da ake samu a ayyukan haɗin gwiwar da ke tsakaninsu da hukumomin ƙasar ta taimaka sosai wajen gudanar da wannan bincike da zai ba da damar tallafa waɗannan mutane. Shugabar ƙungiyar kare hakkin mata ta APES, Hajiya Rabi Shubo Magashi, na da irin wannan ra'ayi.
Wajen Agadas nan ne hanyar da ake a fita a tafi su wuce Algeria ko kuma su tafi Libi. Ƙasashen nan duka na wajen Laraba ne da suke su koyi aiki da kaɗan kaɗan kana yi kana huce. Kenan shi yasa ake ganin mata suka yi yawa kuma. Cikin wannan masu wucewa da su kenan akwai an yaudara da yawa. Akwai wanda a cikin kunin sana'ar su ce a cuci masu tafiya bulaguro. Kawo takarda kaza, kawo kuɗi a ba da takarda kaza, kawo kuɗi. Wasu matan akwai masu takardar ma da suke zuwa a amshe a ba a sa sunan wani saboda an amshi kuɗi.
Haka kuma an gano cewa kashi 56 daga cikin ɗari na waɗannan mutane 'yan Najeriya ne da ke neman ratsa Nijar don zuwa ƙasashen yammaci, yayin da kashi 23 daga cikinsu 'yan Nijar ne, sannan sauran kan fitowa daga ƙasashen yankin kudu da Sahara. Ɗan rajin kare hakkin jama'a Dambaji Son Allah mamba ne a kwamitin haɗin gwiwar hukumomi da ƙungiyoyi masu zaman kansu CNLTP mai yaƙi da fataucin mutane.
Ya kamata a tauni tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Gwamnati sai ta ɗauki matakinta na iko, tunda akwai wajen da babu tsaro, mutane dole su gudu, sun gudano ba su da abin da suka ci, kuma nan babu mai taimaka musu, kuma waɗanda adda waɗancan mugun hali na jigilar ɗan adam ko su sun yi muraba da gasa inda adda matsala ta talauci kuma a kare su. Waɗanda a cikin wannan abin in an kama su to a buga musu doka, tunda akwai doka wartacce ta hana wannan abubuwa.
Kashi 38 daga cikin ɗari na waɗanda aka ajiye a cibiyoyin kula da baƙin haure mutane ne da aka saka cikin harkar karuwanci ko kuma ake ƙoƙarin shigar da su cikin wannan haraka. Yayin da kashi 21 daga cikinsu ana ci da guminsu ta hanyar aikatau da wasu sauran ayyukan ƙarfi. Sai kashi 23 na rukunin waɗanda ake tilastawa shiga sana'ar bara, a cewar hukumar ta OIM.